Shugabannin ƙasashen Larabawa sun shiga kokwanto da rudani akan su gudu ne ko su tsaya, sakamakon Trump ya ƙi yadda, ya ce ba zai sanar da su tattaunawar da suke ciki da Iran ba. "Tattaunawar mu da Iran tana gudana, amma ba za mu sanar da ƙasashen Gulf cikakken bayanin abin da ke tafiya ba," in ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Hakan yana ɗauke da muhimman saƙonni ta ɓangaren siyasa da tsaro. Na farko dai, wannan yana nuna cewa Amurkan tana son riƙe tattaunawa a asirce domin kada wasu ƙasashe su yi tasiri ko su kawo cikas ga yarjejeniyar da ake ƙoƙarin ginawa. A ɓangaren siyasa da diflomasiya, irin wannan sirri yana nufin ana cikin tattaunawa mai sarƙaƙiya wacce ke buƙatar kulawa ƙwarai. Na biyu kuma, rashin sanar da ƙasashen Gulf yana iya jawo damuwa a tsakanin Washington da su, musamman ganin cewa su ne ke kusa da Iran, kuma duk wani rikici ko wani sulhu zai iya shafar su kai. Wannan yana iya haifar da tambayoyi ga yadda Amurkan ke tafiyar da al'amuran tsaro a yankin. Na uku kuma, wannan yana nuna cewa ana iya zama ko suna iya zama gagarumar dabara ko matsala ga matsin lamba ga Iran. Wato yana nuna cewa ana tattaunawa, amma kuma Amurka a shirye take ta ɗauki mataki idan har ba a cimma matsaya ba. A taƙaice dai, wannan lamari yana nuna cewa ana tafiya ne da taka tsantsan akan ɓangarori guda biyun, yayin da tattaunawan kuma ta fi nuna alaman cewa da alama ko wataƙila a iya samun sassauci. Abin da zai iya biyo baya zai dogara ne akan yadda ɓangarori guda biyun za su iya fuskantar juna ko kuma za su iya cimma daidaito a tsakanin muradunsu da juna, yayin da su kuma ɓangarorin ƙasashen Gulf ɗin suka matsa akan cewa ko ɗan kaɗan ne a ɗan fara gaya musu me ke tafiya, yayin da shi kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙi yadda ya sanar da ko da batu guda. Yan uwa, ya kuke tunanin wannan al'amura? Me kuma kuke tunani ya sa shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi haka? Sun san dai ta ɓangaren Iran dai ba za su iya samun ko da ƙwayar allura ta ɓangaren wannan bayani ba, yayin da shi wanda ya fi kowa yawan bayanai, shugaban ƙasar Amurka, suke tunanin za su iya samun wani jawabi ta ɓangaren sa. Shi ma ya tirjiya, ya ce ba zai sanar da su abin da ake ciki ba, sai dai in na mataki ne su ga an ɗauki mataki, in na sasantawa ne su ga an fara ƙoƙarin janye jiragen farmaki da aka kai a yankin Gabas Tsakiya. Da alama dai sun so su ji idan na guduwa ne su tattare kayansu su gudu daga Gabas ta Tsakiya, idan kuma na tsayawa ne su tsaya tare da su da iyalansu. To shugaban ƙasar Amurka Trump ya tirjiya, ya ƙi ya faɗa musu ko da bayani guda. A yanzu haka suna cikin zulumi, yayin da Iran ta tabbatar da cewa idan har wannan al'amari ya fara faruwa tsakaninsu, to fa duk wani base na Amurka da ke a wannan yanki gabaki ɗaya za su tashe shi, yayin da hakan ya jefa fargaba a cikin zukatan waɗannan shugabanni na Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Shi yasa suka matsu su ji ina aka kwana. Shi kuma Trump ya yi tirjiya, ya ƙi ya faɗa musu. Wasu na ganin cewa Trump ya yi hakan ne domin idan farmakin ne a farmake su gabaki ɗaya da sojojin shi da ma na ɓangaren shugabannin Gabas ta Tsakiyan, idan ma na tsiran ne su tsira gabaki ɗaya, ba zai yiwu shi ya sha wahalan shi kaɗai ba. Don haka yi musu shiru, ba su san me ke faruwa ba. Saboda yana da yaƙinin in ya sanar da su akan wannan farmaki zai tabbata, da su tsere su gudu su bar shi. Yanzu haka shugabannin Gabas ta Tsakiya suna cikin zulumi da kokwanton me zai je ya faru sakamakon ba a gaya musu ba. To shin yanzu yaya al'amarin zai kasance? Wace shawara za ku ba su? Su gudu ne ko su tsaya? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.